Sai yake cewa, "Ala, ka tuna?" Sai nace, "Na tuna, ai ina shigowa nan kai na fara tunawa." Sai ya dariya. Na taɓa zuwa ofis na same shi, na ce, "Malam Ibrahim, ina neman wata alfarma da Allah, a kai ni kurkuku na kwana 3, zan sa hannu in ciki duk abin da ake wa masu laifi a yi min, ni ina so in kwana 3 a cikinsu kawai sai in fito." Sai ce, "Babu wannan a cikin kundin tsarin dokar mu, amma dai in baka shawara." Na ce, "To." Ya ce, "Ka je ka zaɓi ɗaya daga cikin laifuka, ko sata ko kisan kai, ka yi, za a kawo mana kai mu aji." Sai na ce, "Allah ya sauwaƙe." Na ce to ran da aka yi ni kurkuku, kaga ni cikar burina ne, na taɓa zuwa a kai ni kurkuku. Ana muzuru ana shaho sai yayi. Sunana Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa. A mu haifaffen jihar Kano ne, wanda aka Allah subhanahu ta'ala ya kaddara samuwar mu a jihar Kano a cikin shekara ta 1973. A nan na karatu na tankwara amma ta yassara daga abin da ya sawwaka daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da littattafai na fiqhu don bautawa Allah. A nan ne karatu na wato ainihin tankwara na primary school har zuwa secondary school, daga 1980 zuwa 1986 Tudun Murtala Primary School, daga 1987-86 zuwa 1992 a Government Senior Secondary School Dakata da take a Kawaji. Daga nan aka samu tsaiko saboda maraici, aka shiga kuma harkoki na wato ainihin faɗi tashi, a inda na tsinci kaina cikin marubuta masu rubuta littattafai na Hausa, ƙagaggun labarai ake ce musu, ko littattafai na insha'i, ko kuma adabin kasuwar Kano kamar yadda na ji masana sun yi musu suna. Daga bisani dai kuma na koma makaranta a nan Matan Fada School of Technology, a yanda na karanta na karatu na yi National Diploma a Department of Art and Industrial Design. Yanzu kuma ina makaranta National Open University, ina yin digiri na B.Ed a Hausa insha Allah. To, wato akwai ɓangarorin da ike shi harka ta ƙirƙira ko ta fasaha ta ƙirƙira kamar wani abu ne da masana suke cewa kamar a cikin halitta yake. Da farko dai ka ji a cikin tarihi na goya ma cewa na je School of Technology na karanta Fine Art. To kafin nan ma ko a secondary ko a primary ana koyarwa ne sai in juya bayan littafi na in dinga yin zane. Na yi zane roadside artist, wanda nake zuwa makaranta ta yara nake zana giwa da hoton ayaba da sauran makamantan illustration. Sannan daga bisani kuma sai na tsinci kaina ma na zo na karanta art and design. To kaga artist ne ni, natural artist tun ma ina yaro. Sannan kuma ita kanta waƙar nan da kake cewa na zaɓa a islamiyya, malamai suka zaɓi su koyar da mu da waƙa don mu samu sauƙin haddacewa. In ka kalli abajada da an koya mana a bacada, efa, gaha da sauran ABCD, duk da waƙe ne saboda mu samu sauƙin haddacewa. To haka ma islamiyya ake koyar da mu su kurɗabi, su ishiriniya, su ɗanɗarani, su Dala'il Hassan wa Husaini, su Ta'alimul Muta'allim, Dariqi Ta'lim, duk wayannan littafai ne aka yi su da waƙe, wasu na fiqihu, wasu na nahwu, wasu na lugha da sauran makamantansu. To amma daga nan na fara yin waƙoƙi na yabo, kuma na ɗora akan waƙoƙin yabo har yanzu ina yi, sannan na kuma tsinci kaina cikin waƙoƙin faɗakarwa. Amma wannan abin fasahar ta samu naso tun daga makaranta, tun da a makarantar boko da islamiyya ana koyar da mu ilimi da waƙe. Sannan kuma sai na ga zan iya yin waƙe, ina da muryar na yi waƙe, ina da azancin na yi waƙe, kuma ina da hikimar ƙirƙirar waƙe. Na'am, to waƙoƙin faɗakarwa da su aka san ni, duk inda na yi fice, na yi fice ne da waɗannan waƙoƙi su rayuwa a duniya tana ban tsoro, lamarin duniya rawar 'yan mata, su waƙar jami'a, su sakarkari, su waƙar sababin mutuwar aure da sauran makamantansu. Dama waƙoƙin yabo ma yanzu ne aka san ni da yin su bayan na riga na shahara da yin waƙa. Sanda nake yin waƙoƙin yabo ina yaro ban shahara ba, balantana a san ina yi. Amma sanda na shahara da waƙoƙin faɗakarwa a kafafen sadarwa suka karɓe ni ake jin waƙoƙina musamman a jihar Kano. To a wannan lokacin ne kuma sai kuma yanzu na bujuro nake yin waƙoƙin yabo Na wata waƙa da ake kira, in akwai waƙar da ake kira Bakandamiya, to sai na wata waƙa Sha Kundum, ita ce Muhammadu Miftahul Futuhati. Na yi ta a mai wato ainihin ɗiya ko 'ya'ya kimanin 1000, wanda kuma na fara tarihin manzo Allah ne daga haihuwa, ina so in kai har zuwa wafati. Amma yanzu ina tsaye ne a wurin hijira, na samu baiti 1000, hijira zuwa Madina. To a yawanci waƙoƙi suna zuwa, kowace tana bijirowa da irin yanayin da yake kawo wato ainihin ayi waƙa. Misali sha'anin addini, na ƙarfafa wa kaina cewa ya kamata mu bijiro da wani salo ko siga ba baƙo ba, a'a mu dawo da shi kamar tajdidi, mu jaddada shi. Misali irin su Aƙila Aliyu, mutane irin su Sa'adu Zungur, mutane irin su Ma'azu Hadeja, mutane irin su Mudi Sipikin sun yi rubuce-rubuce wanda akan addini da tarbiyya da harkoki na abin da ya shafi islamiyya da sigar waƙe, sai dai rubuta suke, su ba kasafi suke rerawa ba, sun rera wasu a gidan rediyo. To amma yanzu irin wannan waƙoƙin babu. Sannan kuma sai aka samu yawaitar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wata irin siga na kamban manzulaƙe, kamar misali wuce gona da iri ko kuma rashin ladabi a cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Har bana manta wani malami na yake cewa ba a yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan ɗan gata, saboda kalmar asalin gata sunan wani jamburi ne mai ɓanna. Saboda shine zaka ji ɗan Anace ma yana faɗa, ina da mai kare ga gata, ko kuma gata ɓarnaka ta wuce ihu sai dai la ilaha illallah. To shi yasa masana suka ce to duk abin da zaka yi ka nemi ilimi a kansa. To wannan fage na manzo Allah sallallahu alaihi ba a daɗi ba a rage. Abinda aka ce hadisi ne, to ana so ka kawo shi da ruwayarsa ingantacciya, ba kar ka ƙara ko da lafazi ba a so a canja. Shine yasa sai na kutsa a cikin bincike don samo abubuwa hujjoji wanda za a riƙe ababen dogaro don a yi wannan yabo da shi. Wala Allah ya zama wani ɗan ba ga sauran masu yabo na wannan zamanin cewa in za ka yabi manzon Allah akan komai, in ka ce mai gaskiya ne, sai ka kawo hujjoji da ayoyi da suke supporting wannan abin da za ka faɗa. Na kai shekara 7 ina research har na zo na aiwatar da wannan waƙa, na saka ta a mazubi, na samu ɗa 1000, kuma ba sauri nake, bana sauri. Yanzu ma kuma na ƙara sa ɗan ban ci gaba da yardar Allah, amma sai da ni shekara 7 ina yi sannan na kammala wannan baiti 1000 da na yi na Muhammadu Miftahul Futuhati. Sannan kuma na tattara bayanai na malamai, misali wani littafi Alfu Mu'jizatur Rasul, wani mawaƙi ne ce to ga gudunmawata, ya ɗauki wani littafin ya bani, na kai wani malami na ce a duba a roro min ingantattun hadisai daga cikin mu'jiza 1000 ta manzon Allah. Wani Sheikh Sharif Muhammad Rijiyar Lemo shine ya bani gagarumar gudunmawa. Na saurari malamai irin su Fantami da jawabin da yake yi na karantarwar da yake akan tarihin magabata, wato littafin da yake karantawa na Ar-Rijalu wan Nisa'a Haular Rasul. Sannan na saurari Daurawa a cikin karantarwar da yake na kundin tarihi. Na saurari Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara a tarihin da ya kawo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka na haɗa abubuwa da dama sannan na zo na aiwatar da ita wannan waƙa ɗin ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, matsayar waƙoƙin fada kamar waƙoƙi ne wanda babu ranar daina su, kuma waƙoƙi ne wanda suke da ƴanci. Na fi da son na yi waƙar sarauta, wato saboda taka tsantsan ɗin da yake cikin waƙoƙin yabo, saboda ina jin tsoro kan na sunnanta wata sunna wanda Allah zai tuhume ni ranar gobe alkiyama. Duk abin da zan yi ina taka tsantsan a kansa, musamman akan addini. Saboda haka babu gwalangwaso, babu kambaman zulaƙe, duk wani yabo da za ka yi magabata sun yi. Saboda haka gara ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi da yaban da Allah ya masa, ko ka yabe shi da yaban da magabata suka yi. To amma in aka dawo fada, to a nan duk wani gwalangwaso da salo da salon sarrafa harshe, duk wani ilimi na bajinta akan sha'anin waƙa, to a nan yake bayyana. Anan muke burmin kalma, a nan muke baddalawa, a nan muke baubawan burmi, a nan muke abubuwa yanda baka tsammani na kayan cikin waƙa wanda suke nuna cewa wannan mutum ya san azanci, ya san hikima, yana da balaga, yana kuma sarrafa harshensa yanda ya so. Akwai ƴanci a cikin irin wannan waƙoƙi. Ina son a ce gashi zan yi waƙa ta sarauta, saboda duk wani abu da ka sani na abin da ya shafi idiomatic ko in ce idioms, to a nan duk suna fita.
Su ne muke cewa abuntawa, siffantawa, kamantawa, jisantawa da sauran makamantansu. To, idan aka ce salo, da yawanci mutane suna shiga kurmi. Salo yana nufin style ko siga. Akwai salon zubi da tsari, akwai salon aiwatarwa, akwai salon sadarwa, akwai salon wato ainihin akwai sassauƙan salo, akwai salo mai tsauri da sauran makamantansu. To, ni abin da ya fi jan hankali na, ina son na yi amfani da baƙin kalmomi da suke nema su sane a cikin harshen Hausa aka wofintar da su. Akwai abubuwa da dama muna da su a Hausa, amma yau zamani ya zo ya ci mu, ya zama mun manta da su, tunda Bahaushe ya daina ƙira, ya daina yin abin kansa. Saboda haka to yanzu duk abin da ka gani na wanda ya yi ne. Kuma al'adar Turawa shine idan ka ƙirƙiri taba sigari, to sai a saka sunanka. An ka ji sunan wanda ya taba ne. In ga duk abin da ka ƙirƙira, in wani sunan magani ne ma na gargajiya ko maganin asibiti, to sunan maganin nan in ka ji shi, to sunan wanda ya ƙirƙire shi ne. Shi yasa da muna yin fartanya, muna yin garma, muna yin abin da su sangwani, duk muna yin waɗannan abubuwa da jakanmu da muke su angara da sauran makamantansu. To shi yasa muke sa musu suna da irin harshen yarenmu. Amma tunda yanzu mun daina ƙera komai, mun daina aiwatar da komai mu Hausawa, to shine yaren nan ma ya fara canjawa tun daga sunayen abubuwa, tun zuwan yanar gizo-gizo sai ka ji ana ta kama kama ƙoƙarin yi mata suna. Kana sauraron masu yaɗa labarai za ga yadda suke kokawa da kalmomi suna neman su ba suna. Duk da na san su Professor Hambali Jinju sun yi gagarumin ƙoƙari wurin littattafai da suka dawwana waɗanda suka fito da abubuwa na su rectangle, duk sun yi musu suna, su shan bantai da ake cewa, su da'ira da ake, duk muna da su da Hausa. To wannan yasa ni ina kishin Hausa, ina so ta samu ƙarin rumbu na harshe, kuma ina so abubuwan da take da shi kuma adana su a dinga yin amfani da su. Shi yasa wasu kalmomin na amfani da su, mutumin ƙauye ne ko kuma babban mutum shine zai iya baka ma'anar abin da nake nufi. Kuma waƙoƙin sai suka zama makaranta ga masu saurare, in suka ji wata kalma ba su sani ba sai sun yi ƙoƙarin su san ma'anarta. Wannan shine abin da ya ja hankali na nake amfani da wato kalmomi ɓoyayyu ko baƙi a cikin waƙoƙina wanda mutane suke jin su kamar ma kalmomin ba na Hausa ba ne, sai daga baya sai su ji Hausa ne, ko kuma a'a wanda aka baddala ne ko wanda aka aro aka mai da shi cikin Hausa, aka tanƙwara su aka yi amfani da su a Hausa. To a shakka babu a tasirin a aikace yake. Misali, tun daga lokacin da na fara na bayyana a matsayin mawaƙin Hausa har zuwa yanzu, in za a lissafa mutum 10 a mawaƙan Hausa za a sani. Sannan tasirin a bayyane yake idan na yi la'akari da yawan nazarce-nazarce da ɗaliban jami'a suke yi, masu yin PhD da masu yin da ɗaliban gwaji waɗanda ake aikowa su zo su yi nazarin wasu abubuwa a cikin waƙoƙina. A nan ma ya tabbatar da tasirin. Sannan kuma tasirin a bayyane yake, musamman yadda masarautu suka karɓe ni. Yau na zama a dai wannan zamanin babu wani mawaƙin masarauta da ya kai ni bawa masarautu gudunmawa. Saboda har ma wani lokaci nakan ce in ka ɗauki sarkin, yanzu ban san ma dai wani sarki ba da ba akan ido na aka naɗa shi ba. Da akwai wani sarki a Azare, kwanan nan ya rasu. To saboda haka tsohon sarki dai wanda ba ina raye aka naɗa shi ba, yanzu ba zan iya tuna ga sarkin kaza sarkin kaza shine wanda ba a naɗa shi muna raye ba. Amma tun da kan sarkin musulmi, kaga na yi waƙa ta bikin murnar naɗa shi, Sarkin Katsina, sarkin Kano, sarkin Adamawa, Lamiɗon Adamawa, Sarkin Bauchi, Sarkin Gombe, sarkin Kano na yanzu, sarkin Kano na jiya, Sarkin Zazzau. To duk waɗannan sarakuna da kake gani babu masarautar da ban yi wa waƙa ba. Yau 19 state arewa babu jihar da wani sarki ban yi masa waƙa ba. Tana da wuya a kawo jiha kaza a ce ban yi wa wani sarki waƙa a jihar ba, yana da wahala. To an ce wato yi wa Allah godiya ne kamar ka yaba da baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Bana yin alfahari Amma dai ina jaddada godiya ga Allah da wannan ni'imar da ya min. Ni na san wasu mutane da suka fi ni ilimin waƙa, amma nasibi kuma Allah subhanahu wataala bai ba su nasibi ba. Saboda har gobe kuma muna neman ilimi a wajen waɗansu wanda muka san su kuma suna da ilimin, amma wanda Allah ya ba shi nasibin suna wannan haka Allah ya ga dama. Akwai wanda ya fi ka, to kaga ba zanen ka ba ne, ba asali ba ne. Hasali ma ni da na taso a tarihi na, sai na taso nake magana da cewa Alan Waƙa, ba wanda ya san ma sunan babana. Sai daga baya a hira irin wannan nake cewa a ta farko Aminu, la Ladan, a Abubakar shine Ala din. A cikin na fitar da inkiya ta kawai Aminu Ala ka sani, an san Aminu, an san Ala, me Ala? Daga baya aka gane. To sai daga baya wannan waƙoƙin da suka karɓu a duniya, saboda haka sai nasaba ta ta fito cewa asali na kakanni na sarakuna ne na ƙasar Gobir, sarakunan ƙasar Hausa. Ban san wata al'umma ko kuma in ce wani yanki, wata ƙabila a cikin ƙabilun Hausawa. Ka san na ce ƙabila a cikin ƙabilun Hausawa, kamar da ka sani cewa akwai ƙabila a cikin ƙabilun Larabawa. A cikin Qurayshawa sun rabu, akwai Banu Hashim, akwai Banu Umayya, akwai Banu kaza, haka Banu, ko da ke da Banu Nazir su wannan Yahudawa ne. To a cikin ƙabila ɗin akwai ƙabilu ƙabilu. Misali yanzu a ce a cikin Hausawa Gobir wato su ne kan tushe. To akwai Zamfarawa, akwai Kanawa, akwai Katsinawa, akwai Kabawa da sauran makamantansu. To saboda haka to kaga a cikin wannan ƙabilun, to abin bugun gaba a ce ai daga tushen Gobirawa nake. Wannan abin godewa Allah ne. Wannan waƙar ta ja ni zuwa ga neman ba'asin za a yi gagarumin littafi a kaina. Na tafi neman nasaba tabbatacciya in kawo rubutun da Profesa ya kasa yayi na wani littafi da aka yi shi diwani na Aminu Ala, wanda kuma hakan ta sa aka gani ɗan sarki ne, aka bani sarauta ta Ɗan Buram na sarkin Gobir, a Ɗan Buram na Gobir a Sabon Birni. Daga bisani kuma yau na matsayin sarkin ɗiyan Gobir, sarauta lamba 4 a wurin sultan na Gobir. Duk wani bagobirin duniya to wannan sultan ɗin shine shugabansa, shine sarkinsa, shine Sultan Gobir Abdu Bala Marafa. Yanzu ni sarkin ɗiya ne na wannan masarauta, sarauta ta 4 a cikin sarakan Gobir. Ina gode wa Allah kuma da waƙan nan wannan abin ya bayyana. To abinda na fi mai da hankali akan ƙalubale, don ni yawancin abinda mutane suka ɗauka ƙalubale, ni kuma shine nasarar tawa. To su kuma mutane suna kallon sa a ƙalubale. Misali a ce mawaƙi ya shiga kurkuku. To shiga kurkuku kaga a wurin masu tambayar ƙalubale kamar a ƙalubale ne. To sanda na je kurkuku akwai wani babban jami'i da ake ce masa Ibrahim Tola, wani yaro Ibrahim Tola ɗan unguwanmu ne. Sai kawai ya zo ya kawo min ziyara. Sai ke cewa Ala ka tuna? Sai na ce na tuna, ai ina shigowa nan kai na fara tunawa. Sai ya dariya. Na taɓa zuwa ofis na same shi na ce Malam Ibrahim, ina neman wata alfarma da Allah a kai ni kurkuku na kwana 3, zan sa hannu in ciki duk abin da ake wa masu laifi a yi min, ni ina son kwana 3 a cikinsu kawai sai in fito. Sai ce babu wannan a cikin kundin tsarin dokar mu, amma dai in baka shawara. Na ce to. Ya ce ka je ka zaɓi ɗaya daga cikin laifuka, ko sata ko kisan kai ka yi, za a kawo mana kai mu aji. Sai na ce Allah ya sauwaƙe. Na ce to da aka yi ni kurkuku, kaga ni cikar burina ne, na taɓa zuwa a kai ni kurkuku. To saboda haka ba a samu ikon kai ni kurkuku ba sai san da wannan abin. Abin yana zuwa ma sai na ce to kaga Allah ya kawo abin ta wata siga kuma da ta ɗaga daraja. To wannan ƙalubale ne a wurin wasu, ni kuma kaga cikar buri. Dan shiga ta kurkuku na fito da mutane kimanin 70. Wani mai gida na san lauƙaho mata ya ce, na ce masa ranka ɗaya akwai wanda fa yana kurkukun nan ya kusa kai wata 6, amma tare 15,000 ce ta hana ya fito. Akwai mai tare 5,000, akwai wanda ya rikici da iyalinsa, akwai wanda a yawon dare kawai aka kama shi ba da laifin komai ba, amma dai tare su 15,000, 10,000, 20,000. Ya ce a je a samo da kan 20,000, 25, 30 abin da ya kasa tare zai biya, a samo kamar mutum 100. To da kyar aka je aka samu kimanin kamar mutum 75 ne ina ganin a lokacin muka zo muka fito da su, aka siya musu jallabiya aka raba su. To kaga wannan na baka labarin sa a matsayin ƙalubale. To ni kuma kaga a wurina ai kaga wata nasara ce. Sannan a wurin prisoners wanda suka samu suka fita, to ai kaga su ma ta zama nasara. To yawanci duka haka ƙalubalen yake. Amma babban ƙalubalen mawaƙi mai tasowa shine akwai waƙa a cikin ƙirjina, a ƙwaƙwalwata, amma ya za a san da ita? Ina da baiwa, ya za a duniya ta san da wannan baiwar kuma ta amfani al'umma, ta amfane ni? To wannan shine babban ƙalubalen kowane irin mawaƙi. Yaya za a yi A bani filin gwadawa, yaya za a yi mutane su saurare ni, in samu daban aiwatarwa, in samu kafar sadarwa su hira da ni irin haka, duniya su ji ni, su ji ina da wani talent, gashi an gwada ni. Dan bana manta a wannan lokacin da sanda nake yin waƙa, in na je na yi waƙa a studio, rediyon da zan je ma ban da ita. Wani lokacin ka zo shan shayi ko wurin mai shayi, sai ka ce dan gwada min kaset ɗin nan, sai ya dan gwada, sai ka dan ji iya lokacin da ka shanye shayi, sai ka karɓi kaset ɗin ka saka aljihu ka tafi. Saboda rediyo ma baka da ita wanda zaka gwada kaset ɗin da ka zo ka je ka yi. Amma yau gashi Allah subhanahu wataala ya sa mun taka wani mataki, ba alfahari ba, muna gode wa Allah, ba dan mun fi kowa zane ko wata kama ko wani usulubi ba, haka Allah ya so, kuma muna gode masa, kuma muna amfani da basirar ta hanyar da ya dace. Ba ma janyo wa Hausawa da muke amfani da harshen su aikin tir da cewa ka wakilci Bahaushe ta bahaguwar hanya. Yadda ka ganni a nan ina hira da kai, duk inda ka ganni za ka ganni cewa kaga wannan Bahaushe ne, da hula da riga irin ta al'ada, shiga irin ta mutunci, kuma a wuraren mutunci. To, a wannan ya ɓallo wani babban al'amari. Na farko dai ta harkar tattalin arziki, tunda muka fara yin waƙoƙin nan, duk inda muke tunanin za mu je mu ba da gudunmawa don samar da aiki, mun samar da aikin yi a ƙarƙashin mu. Duk inda muka motsa abinci ake ci. Misali, ko taron aure ko taron sarauta, idan muka je wurin taro, to alherin da za a yi sai mutane kuma sun samu alheri. Kaga dai abu na farko, za a ɗauki mai DJ wanda zai kawo sound set, wanda shi kuma zaune yake ake karɓar hayan wannan kayan. To abin da za mu yi yake zuwa inasa, sannan kuma sai a aiwatar, za a bashi shi ma a ƙarƙashinsa akwai ma'aikata. Sannan haka masu fitila, haka masu kyamara, haka masu hoto da skararre da sauran makamantansu. Sannan mu ma muna da yara akan kanmu. Sannan muna da rijista ta CAC don muna da kamfani. Ina da tsari na CAC, sunan kamfani na Taskar Ala Global Nigeria Limited. Yana nan a lamba 8B Suite 4 a kan titin Zoo Road, Taskar Ala. To a ƙarƙashin Taskar Ala akwai ma'aikata. Sannan mun yi TIN number, muna biyan Federal Inland Revenue na wannan CAC da ake biya duk shekara annually da muke biya. In ma baka biya ba, to ba za ka cika wata ƙa'ida da za a iya baka ko kwangila ko wani al'amari da ba za a yi da kai ba da sauran makamantansu. Sannan ka ajiye wannan a wata ƙa'ida, tsohuwar ƙa'ida kenan. Takardun nan za su yi maka amfani ne a wurin cin moriya na tallata fasahar zamani. A yanzu a harkar fasahar zamani akwai kamfaninnika na tallan haja, akwai kuma kamfaninnika na sayar da haja. Sannan akwai kuma kamfaninnika na ba da tsaro da kariya na ita wannan fasahar. Ban san wannan ba sai ɗan wani lokaci da na damu nake so in tsare fasaha ta, kuma girma ya fara kama ni, ya kamata wanda ya waƙa kamar dubu, to bai kamata jikansa ma ya talauci ba. Duk da na tashi a ƙasar Hausa inda ba a san amfanin wannan al'amarin ba. Kana ganin muke faɗa da 'ya'yanmu in za su yi ball, amma ga yanda ball yanzu sai ka ga shehin malami ya tafi Saudi Arabia, sai ka ji ana tambayarsa, ka san Okocha, ka san Kanu Nwankwo, saboda ball ta zama ta tasirinta ya kai matuƙa. To mu ma waƙoƙin nan da kake gani waƙoƙi ne wanda in ka yi su ya kamata a ce kana da wani foundation da kake ɗaukar nauyin marayu da jikokinka da 'ya'yanka ba za su yi talauci ba. Saboda yanda kake ganin a katin waya yana tafiya in aka goge shi yana ana streaming, to haka mai waƙa sauraron waƙarsa a gidan mai biya ake, sauraron waƙarka a hotel biya ake, sauraron waƙarka a gidajen rediyo biya ake, sauraron waƙarka a kafafen talabijin biya ake, sauraron waƙarka a kafafe na sadarwa na social media. Yanzu ka shiga cikin TikTok za ga yara suna ta mamin waƙa ta, maza da mata. To na ɗan mamin ɗin fa da suke su suna nan suna rawa suna gyaɗa kai. To streaming ɗin da yake ita kuma TikTok ɗin tana biya na. To wannan duk ina nan ina cika wa'innan ƙa'idoji, kamar irin su CD Baby suna amfani da Amazon da Hokshare, Beatport da sauransu, wanda duk kafafe ne na sai da haja. Duk na yi rijista da su. Nan gaba in ka saka waƙa ta ɗin sai daga an ce ta yanke. In kuma kana da waƙoƙi na a cikin account ɗinka, sauka za su yi in dai baka da rijista. Sannan na yi rijista da wani Shazam. Shazam shi murya ma yake ɗauka. Duk inda muryar ka take kawai zai sauke. To saboda haka to kaga ta nan akwai hanyoyin rabanu da ake cirewa. Na farko, ita waɗannan kamfaninnikan na sadarwa na duniya ba su harba tauraron su ba na kawo musu abin da ya shafi harkar sadarwa sai da izinin ƙasa. To akwai abin da suke biya na daga VAT na ƙasa.
To mu za su cire a cikin abin da za a bamu. Na yi cinikin ₦100, za su cire VAT na ƙasa, za su cire na hukumomi, za su cire nasu, za su cire ladansu, sannan sai su kawo min nawa. To kaga yanzu ne ma nake generating revenue a ƙasa, nake samar da kuɗin shiga da abubuwan yi a matuƙa gaya. To da ina lissafawa da album album. A ƙa'ida nakan yi waƙa shida ne a cikin album guda ɗaya, saboda waƙoƙina ba irin waƙoƙin zamani ba ne, suna da ɗan bambanci kaɗan. Saboda waƙoƙi ne da suke zuwa da tarihi. Misali yanzu ka kalli Miftahul Futuwati, duk waƙa guda ɗaya minti 35 ne. Misali in ka kalli waƙar Shahara, duk waƙa guda ɗaya minti 23 ce. To minti 23 ɗin nan, minti 3 ɗin nan shine girman waƙar Davido. To shine tsawon shi, saboda waƙa ce wadda kiɗa ake ba tasiri da murya da conversation, yadda ake haɗa muryoyi da rhyming scheme da sauransu, da shewa da arerewa, da sai a ta maimaita wani abu guda ɗaya. Shikenan dama music ɗin motivation ake da buƙata, saboda dama music definition ɗinsa an ce is universal language, wato yare ne wanda ni ma aka wata waƙa da yawa fati manzo ya aka fara yin ta, ba kalmomin ma ne yake bi ba, kawai dinga tuna min ranar alkiyama. Wata waƙa kuma documentation take yi, idan kana jinta a lokacin da kake zuwa firamare, kana bin ta wajen wani kanti kana wucewa, waƙar da ake yawan sawa, to ko bayan ka girma ka zama sarki, in aka saka waƙar sai ta mai da memory ɗinka wannan rayuwar taka ta wancan halin rayuwa. Saboda ka waƙa tana abubuwa da yawa, amma mu tamu sai ta zo da sigar tarihi. To tunda tarihi ne tana cin mintuna, to shi sa nake sata shida a album, guda shida album ɗaya, wani album kuma guda biyar. To dan na lissafa shidan nan, shidan nan, shidan nan, shidan nan, na gana inda na tsaya na yi waƙa, na yi album 37. To a nan na tsaya da lissafi album 37. Daga nan kuma aka ɗora aka ta yi ba ƙirgen, kuma sannan aka dawo a zamani ya ci waƙa, don mu mun ji ana muna jin waƙoƙin su Shata a Garmaho, su Ɗan Anace, su Jankiɗi, su na Dada, su Mai Daji Sabon Birni a Garmaho. Daga baya aka zo ake ɗauka a wato ainihin tape na cassette. To bayan tape na cassette aka zo a koma su infrared, su bluetooth, daga bisani kuma CD kafin su infrared da bluetooth. Yanzu bluetooth ya zo, yanzu ga su su share, su Xender da sauran maka. To yanzu CD ya tafi, tape ya tafi, yanzu gaba ɗaya sai bluetooth, sai share, sai Xender da sauran makamantansu, sai kuma menene ake sa su aux da sauran makamantansu. To kaga zamani ya ci mu. To sai zama to yanzu ba ma a yin album ɗin. Amma yanzu wannan registration da nake yi yana ba da two categories, dama guda biyu ce. Zaka sai da waƙa ƙwaya ɗaya, zaka ɗora ta a matsayin ƙwaya ɗaya, za kuma ka ɗora waƙa a matsayin album. In sun ga dama, in ka ga dama zaka isa waƙa 30 sunansa album ɗaya. Misali kaga Fulfulde sunan wani album ne mai waƙa guda shida a ciki. To amma yanzu da zan yi rijistar Fulfulde a matsayin album, sai na saka waƙoƙi 12, sai na ɗauko waƙoƙin Sankano at 50, sai na haɗa da waƙar rasuwar mai martaba da waƙar rasuwar mai babban ɗaki, sai duk na haɗa su abin da ya shafi sarkin Kano, na tashi waƙoƙi 12, sai na sa musu Fulfulde. Saboda na sa wannan album ɗin sai na biya dala kimanin 40 da wani abu ko dala 50 da wani abu na ɗorawa kawai, sai ka biya sannan za a baka farfajiya na ka sayar da hajarka. To haka abubuwan suka koma, kuma muna ƙoƙarin bin ƙa'ida gwargwado insha Allah.
To cikin waƙoƙin da kai, wacce ce za ka iya rera mana wacce mai kallo yana ji ka rera ta zai tabbatar da cewa eh, wannan alan da muke ji eh?
Wannan ala ne. Ai ina ganin ana jin wannan muryar ma an sa Allah ala ne. Allah Ubangiji kai ne ka san karatun kurma, warin da ke ruwa da sararin sama a har suma. Haske da kai izo ya rarrabe mana da dama, muna rabe kala a dan dole ne muna a gode ma. Ka wallawainiya. Ana ɗauka ma za ka yi amshi ne kai abokin hira. Abinci ma na fi son na Hausawa.
Kamar wanne kenan?
Mafi girman abincin da na fi so, na fi jin daɗinsa shine ɗan wake, sai tuwo. Daga nan sai duk abin da ya biyo. Sannan ni ina ta neman ma abin da bana ci. Har abin da ban taɓa gani ba, indai mutane suna ci nakan iya gwada. Banda dai ƙwari kamar irin wanda Canisawa suke ci, bana cin irin su kwaɗo, su fara. Fara ce dai bana ci, ban taɓa gwadawa. Bana so kawai in ci ne, ni a raina ne bana so in ci. Amma dan ina ganin ta kamar irin su kyankyaso su waye da sauransu haka nake kallon ta. Amma dai kuma halas ce. Amma ni zuciyata ta kasa amincewa ci. Amma ina ganin na gwada ba zan yi amai ba.
To, abin sha fa?
Abin sha, ruwa, babu sama da ruwa. Dan muna shan lemo kuma sai ake gwada mana cewa ai sinadaran da ake saka na su daɗe a ajiye da gas da abubuwa da caffeine da waye da sauran makamantan matsala ne a rayuwa. Sai zama in age ɗinka ya tafi daga shekara 40 abin da ya sama, to sai ka haƙura da sukari da abubuwan da suka shafi maiƙo. To kaga in kaga ana wane da wane da faɗa, wanda ba shi da uba yana maraya, ya ga mai uba yana ya faɗa, sai shi ya maza ya karɓa ya amfani da shi. Dan ka daɗe a duniya, to ka daɗe da lafiya.
To a ƙarshe wane kira za ka yi ga al'ummar Hausawa da kuma al'ummar duniya baki ɗaya?
To a al'ummar Hausawa, a kiran da zan yi a gare ku shine mu mai da hankali akan dukkan al'amari, mu daina bari ana barin mu a baya. Allah ta'ala ya yi wa wannan al'umma ta Hausawa da harshen Hausa albarka. Duk wata al'umma, duk wata al'umma, duk wani yare, duk wani gari da ka sani, Bahaushe zai iya zama. Ko Bahaushe zai iya zama da kowa. Shi Bahaushe shine ba shi da tarihin faɗa, ba shi da tarihin fitina, ba shi da tashin hankali. Shine mutumin da baya riƙo, shine mutumin da baya ramuwar gayya. Shi sa a ko'ina zaka ga da Bahaushe. Yanzu zango zango kake ji a ko'ina. In ka je ka tarar da mutanen Ghana wanda suke yin Hausa, Hausawa ne. In ka je ka tarar da mutanen Chadi, a Chad Hausa, a Libya Hausa, a Mali Hausa, a Kenya Hausa, a Kamaru Hausa, to duk Hausawa ne. To me yasa Hausawa suka yi yaɗo haka, suka cinye yaran mutane? Zaman lafiya da iya mu'amala da haƙuri da kawaici da yakana da iya wuce. Kuma harkar al'amuran duniya mu daina bari ana barin mu a baya, musamman abubuwan da suke zuwa da zamani. Ilimi Bahaushe zai ƙara ya shiga cikin super powers na yarukan duniya gaba ɗaya.
An gano ka a TikTok amma ba ka magana. Me yasa?
To wannan ai shi ma wani salo ne, saboda ita social media kullum tana da buƙatar wani al'amari unique wanda zai iya jan hankali. Kafar sadarwa a yanzu tana neman wani mutum mai mutunci ya tofa albarkacin bakinsa a tsiyaye masa da mutunci. Kafar sadarwa irin ta TikTok, duk malamin da ka sani yau a ƙasar Hausa, mu dai ba mu da haske masu daraja, mutanen da muke ganin mutuncinsu irin malamai da sarakuna. Wani mai hikima ya ce mutane mutum uku ne. Na farko sai ce malami, na biyu basarake, na uku mai arziki. To kaga shi arziki yana ƙarewa, sarauta ma tana ƙarewa, da ranka sai ya zama baka da sarauta. Amma shi ilimi duk inda aka ɗauke ka aka kai ka, to kana tafa ne da abinka. To waɗannan mutanen waɗanda ba a taɓa mutuncinsu yau a cikin kafafen sadarwa na zamani su ne sarakuna. Sarakuna me yasa? Saboda wannan amawalin magana, in dai za ka yi magana wani zai samu ƙofar da zai zage ka. Saboda haka tarbiyyar da ake tafiya da ita a ƙasar Hausa kenan, musamman harkar TikTok, don na ga sauran yarurruka su ba haka suke yi ba, cewa kowaye mutum za a iya zagin sa, a kafa hotonsa, a ci mutuncinsa. To duk da haka ba mu tsira da zagin ba, amma dai kai ma ka san in ka zage mu to ka san alhakin mu ka ɗauka, duk dai ba mu ce komai ba. Abu in ya burge ni zan share ɗinsa da masoyana, abu in ya ɓata min ya tayar min da hankali zan share ɗinsa da masu saurara ta. Saboda ba sai na ce komai ba, amma su za su iya gane ayoyin da nake so nuna musu a ciki. To wannan shine salon da, amma in kana so kuma in fara magana sai in fara magana, dan na san na fara daga yau, don wannan ma wata sai ya je TikTok ɗin.